Rariya, rariya.
Ban shirya rayuwarmu tare da wata a tsakani ba. Ashe kana da mata. Amma duk da haka bai ishe ka ba. Ranan aurenmu ka sake taho min da wata matar.
Ki haƙuri.
Wallahi ba kowane laifi haƙuri yake magancewa ba, Haidar.
Abbas yana son Fatima.
Kwarai kuwa, haka na ji yana faɗa mata da kunne na.
Ai kin ga ta makale wannan hatsabibin yaron. Gashi mahaifinta yana bata goyon baya akan haka.
Mahaifina ne yake son magana da kai.
Lafiya?
Ni bari in gaya miki abin da ya kawo shi gurinki. Soyayya ce.
Idan ma soyayya ce ta kawo shi gurina, yana cikin hankalin shi da zai so matan aure?
Wani igiyar auren naki da yake rawa?
Haidar, duk abin da na ba wa Fatima kyauta wanda kai zaka amfani da shi, daga yau na ƙwace. Ko da ƙwayar hatsi daga gidana dai ba za ta ɗauka ta je da shi gidanka ba.
Na san waye kai, Haidar. Dole kana buƙatar a tallafa maka.
Haka ne wallahi.
Ka jira ni, zan je in yi magana da shi yanzu, zan dawo. Ko da a ce wannan shine alfarman da zaka min na ƙarshe a duniya, Abba. Ka taimaka min dan Allah.
Ki ga Haidar na ba shi kwana 3 ya nemo gurin da zai tabbatar da za ki zauna, ma'ana gidan da za ku zauna. In ba haka ba, na ma fasa auren.
Ina cikin matsala.
Me kake so?
Ina son kuɗi.
Miliyan nawa kake so? Ka faɗa min ko nawa kake so. Amma fa ina da sharaɗi na.
Ki ara min kuɗin nan.
Ba zan iya ara maka kuɗi ba, sai dai in baka mu yi aure. Idan baka sa hannu akan wannan takardar ba, za ka iya rasa auren Fatima. Amma idan ka saka hannu akan takardar nan, za ka samu Fatima kuma tare da ni.
Ya aka yi kika sani?
Ba mu da lokaci.
Amaryar lalle.